Cewa mu mabiya Shi'ar Ahlul Baiti ta ƙungiyar Rasulul Azam Foundation muna gabatar da wato jinjina da kuma godiya ga Allah Subhanahu wa Ta'ala da ya bamu ikon aiwatar da zaɓuɓɓuka cikin zaman lafiya a wannan ƙasa tamu ta Najeriya mai tarin albarka. Kuma muna roƙon Ubangiji Allah ya ci gaba da bamu kariya irin wannan da bunƙasa zaɓuɓɓuka a lokacin zaɓuɓɓuka, ta yadda za su zamanto wato 'yan ƙasa sun yi su cikin lumana da kwanciyar hankali da zaman lafiya. Ƙarin abin da muke kira shine zamanto an rungumi zaman lafiya gaba ɗaya kamar yadda muka kira a baya, ba tare da wato zaɓe ya zo cikin wani firgici da fargaba. Duk duniya ana zaɓuɓɓuka, duniyar musulmi, duniyan da ba na musulmi ba, duniyan zamantakewa irin tamu wanda suka shafi musulmi da ba musulmi ba, duka gashi ana yi. Muna da zaɓuɓɓuka a gabanmu yanzu bayan mun yi na shugaban ƙasa, shine zaɓuɓɓukan gwamnoni. Specifically, idan muka kalli mu mabiya Ahlul Bait alaihi salam, akwai wannan bawan Allah da yake ban mu bashi, wanda ya kamata a alal aƙalla mu sakanka masa da mafi ɗan ƙanƙanin abin da za mu iya yi. Ina kiran yan uwa mu ba gwamnan jihar Kaduna gaba ɗayan yan Ja'afariya, mu ba gwamnan jihar Kaduna wata dama. Wannan dama ɗin wadda ita ce za ta taimaka a ƙara buɗe ƙofa ta yadda za mu sauka. Mu dai a matsayin ya ambace mu, kuma a matsayin ya ba mu dama, kuma ga makarantar mu, ga masallacin mu, ga eriyoyin mu, ga cibiyoyin mu a jihar Kaduna, harkokin mu duk ba su canza ba. To muna godiya akan wannan, kuma akan wannan yana bin mu bashi, mu ƙara masa ƙuri'a akan ya ƙara dawowa, saboda ya kare mana martaban addinin mu, ya kare mana martaban mazhaban mu, ya ba mu da constitutional right mu, ya tabbatar mana da shi a gwamnatance. Bai bari an zalunce mu a gaban idansa ba, kuma ba zai bari a zalunce mu a gaban idansa ba. Ya fito ya faɗi wannan, duniya ta ji, wanda yake so da wanda baya so ma ya ji. To ina son in ce yanda ya recognizing din mu, ya yadda da mu, ya amince da mu a matsayin ƙungiyar Shi'a wadda take da haƙƙin ta ci gaba da ayyukanta, tunda ba ta saba ma dokoki, muna bashi tabbas din cewa za mu ci gaba da wannan tsari, kuma yana bin mu bashi. Ina kiran duk yan ƙungiyar mu na Rasulul Azam, kai ina kiran duk dan Ja'afariya ma,